Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 44. Miƙewa Salima dai ta kama hannun Abi tare da kwantar da kanta a ƙirjinsa. Cikin muryar rarashi mai cike da salo da shagwaba ta ce, "Honey, please ka bar maganar. Inda little ce, ba zan ƙara ɗaukar ta ba." Bai ce komai ba, sai gefen fuskar ta dai shafa cikin ƙauna. Tsaki ne mata ja ta yi wucewa ta fata ɗinta, zuciya ta cike da tuƙuƙin baƙin ciki da kishi. Tana shiga ɗaki ta goya Aisha da Humaira, sannan ta ɗauki wayarta ta kira Anti Wasila. Bayan ta ɗaga ta fashe mata da kuka. To uwar kuka, yau kuma me ya faru? Na gaji, Anti Wasila, na gaji da zaman baƙin ciki da ganin takaici. Wallahi zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Idan aka ci gaba da haka, wata rana sai da ku zo tarar da gawata. Yanzu dai faɗa min menene ya faru. Cikin gwanjin kuka mami ta ce, "A gabana fa kamar yake nuna yarinyar nan ƙauna. Ya rungume ta kawai bata abinci a gabana, ba komai ba ne a wurinsa. Washe garin da aka kata da yamma har da fitowa min falo tana tafiya kafa a tale. A dole sai ta nuna min an burma ta. Iskanci dai kala kala. Ke ma sai ki tsoro da naki salon. Mijinki ne fa. Kin fi kowa sanin sa. Ai kowa iya allonsa ya wanke kawai. Amma kya zauna kina wani koke-koke? Har yanzu baki bar shashancin nan mana Ima. Sai ka ce akan ki aka fara kishiya, duk kin fice daga hayyacinki?" Shiru mami dai bata ce komai ba. Ita kaɗai ta san halin zafin kishin mijinta da zuciyarta take ciki. Idan ta ga Abi tare da Salima, sai ta ji tamkar ta shaƙe su saboda tsananin baƙin ciki. Ga yarinya da shegiyar kisa da iya yi da firirita. Washe gari da safe, Na'ima ta fito don haɗa wa kanta breakfast, ta tare da Abi da Salima zaune akan dining suna cin abinci a cikin plate ɗaya. Salima sai na niƙe shi take tamkar za ta koma cikinsa, shi kuma sai jifanta yake da wani irin kallo ƙasa-ƙasa. Wani irin abu mai kaifi da zafi ne ya soki zuciyar mami. Mijinta abin santa, wanda suka shafe fiye da shekara 20 suna tare, amma shi ne yake soyayya da wata macen da bata fi 'yar cikinsa ba a gabanta. Ji take tamkar ta juya ta koma fat ɗinta. Amma dai ta daure saboda kar a gane halin da take ciki, ta nufi kicin. Cikin yaƙi da hawayen da ke ƙoƙarin fita daga idanunta, kamar yadda ta yi tamkar bata gansu ba, haka su ma suka yi. Sai Salima ce ta bi ta da kallon gefen ido tare da sakin wani munafikin murmushi. Rasa abin da za ta girka ta yi, yunwa da take ji ma nemar ta ta yi ta rasa saboda mugun ganin da ta yi. Tana hawaye ta dafa noodles guda ɗaya, ta juya plate ta fito bayan ta goge hawayen fuskarta. Kakarin aman da Salima ta fara ne yasa ta tsaya cak, ganin ta tashi ta shige toilet ɗin da ke falon da sauri. A ruɗe Abi ya bi bayan ta yana faɗi, "Lafiya baby, me ya faru?" Bata ba shi amsa ba sai ta gama aman. Kamo ta yi suka fito ya nemi da sannu, har lokacin Na'ima tana falon a tsaye ta kasa tafiya. "Baby, ko na ɗauko key ɗin mota na mu tafi asibiti ne?" Ya yi maganar yana shafa bayanta. Ƙara lafiya ta yi a jikinsa, tana kallon mami cikin ya matse fuska ta ce, "Aho ne, ba wani abu ba ne, kawai ƙamshin turaren da maman Salman ta fesa ne bai min ba. Tunda ta fito ciki na fara hautsinawa, da ta dawo kuma sai na ji abin ya tsananta." Duban mami Abi ya cikin koyin kula ya ce, "Please ki daina saka turaren da kika sa. Ga ya sa baby ya mai ko? Ko kuma idan kin sa ki daina fitowa main falo idan tana nan." Ya ƙarshe magana tare da kama hannun Salima da ke ta toshe hanci suka bar falon. Tsananin baƙin ciki da ɓacin rai da takaici da mami ta ji ba zai misalta ba. Bata san lokacin da ta saki plate ɗin hannunta ba, inda mun ta baje a ƙasa. Cikin kuka mai cin rai ta fata ɗinta da gudu. "Dokta, magana fa nake maka, kai mini shiru haba. I'm tired da wannan sabon halin da ka tsiro da shi gaskiya. Na miki dole ki zauna da ni ne a hakan da nake, ko kuma na ɗaure miki ƙafa ne na hana ki tafiya? Idan ba za ki iya ba, you are free to go." Cikin tsantsar mamaki da shock Hajiya Sauda ta ce, "Yusuf, yau ne kake faɗa baka ɗaure ƙafa ka hana ni tafiya daga gidanka ba? Uwata ce ke da ba zan faɗa miki ba?" Ya magana yana jifanta da wani mugun kallo. Kasa magana ta yi saboda tsananin alajabi. Dogon tsaki ya ja, ɗauki coat ɗinsa da briefcase ɗinsa ya bar ɗakin. A wahalce ta yi zaman yan fori a ƙasan ɗakin, jan kanta na juya mata. Wata irin mummunar faɗuwar gaba ce ta ziyarce ta lokacin da wani tunani ya ɗarsu a ranta. Daga yanayin yadda ya shigo asibitin ma'aikatan suka san ba lafiya. Dama kwana biyu zuciyoyinsu cike suke da mamakin rashin zuwan shi asibitin. Kasancewar wannan ne karin farko da hakan ta taɓa faruwa. Suna gaishe sa amma baya amsawa. Fuskarsa cakule ƙarasa ofis ɗinsa. After 30 minutes ya a kira masa nurses and doctors ɗin da ke asibitin. Bayan sun hallara, ya dinga kiransu ɗaya bayan ɗaya yana ba su wani envelope. Fuskokinsu cike da mamaki suke baro ofis ɗin. "Na shiga uku, takardar sallama fa na gani," cewar nurse Basira cikin tashin hankali. "Ni ma haka." Sauran nurses ɗin gurin suka haɗa baki wurin faɗar hakan.
Kafin su ƙara wani magana, likita ya fito daga ofis ɗinsa, fuskarsa ɗauke da tashin hankali. Yana share zufa ya ce, "Don Allah, ko kun san laifin da na aikata da na cancanci kora a asibitin nan? A sani na dai ban yi komai ba." "Ai ba kai kaɗai aka kora ba, mu ma nan duk korarrun ne." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me yake damun Dr. Bulama ne? Me aka masa da lokaci ɗaya zai kori fiye da rabin ma'aikatansa? Anya lafiya kuwa? "Yar baba, ki je ki ɗebo mana ruwan nan, ko na shiga ban ɗaki fa babu a gidan nan." Da jira kafa ta fara yi tare da faɗin, "Wai don Allah inna, da girma na zan fita ɗiban ruwa salon a raina ni? Ni zan fita in ɗebo miki kenan? Dan yau ɗaya mai ɗebowar baya jin daɗi. Shi ne ba za ki fanshe shi ba? Shi ba mutum ba ne kenan da kullum yake ɗebowa kike facakar ki da shi?" Bata kuma magana ba, ta figi mayafinta ta ɗauki bokitin na ɗiban ruwan da guga ta fice kamar za ta tashi sama. Budurwar ƙauye ta tsinkaye murya Adnan a kanta yana kiranta. Tsayawa ta yi amma ta ƙi juya ta kalle shi. Sai cuno baki take kamar zai taɓo sama. "Ni fa ba suna na budurwar ƙauye ba. Ba haka babana ya raɗa min ba gaskiya." Murmushi ya ce, "Ina zuwa da wannan bokitin kuma?" To sai soso mata inda yake mata ƙaiƙayi, hakan yasa ta shagwaɓe fuska ta ce, "Ai Musa ne ba shi da lafiya. Shine ina ta ce wai ni zan ɗebo ruwa yau." "Ina ne gurin ɗiban ruwa?" "Bayan nan ne," ya magana tare da nuna masa hanyar. Bai ce komai ba, ya karɓi bokitin suka jera suna tafiya. Wurin ɗiban ruwan rijiyoyi ne da yawa a gun. Mutane mata da maza kowa ya zara gugansa yana ɗiba. Yar baba na zara guga, Adnan ya karɓa ya fara janyo ruwan yana zuba mata a cikin bokitin. Bayan sun cika ya ɗauka ya kai mata har ƙofar gida, ita kuma ta ɗauka ta shiga da shi ciki. Haka suka dinga yi har yar baba ta cika komai na gida.
To ko ke fa, ba gashi har kin gama ba? Sannan Allah ya saka da alkhairi, amma yau kin yi sauri. Hala babu layi ne a gurin. Ina ta faɗi haka lokacin da yar baba ta dire bokitin ƙarshe. Ke dai ba na ɗebo miki ruwanki ba? To ai na ga da in kika fita ɗiban ruwan sai ki wani akan bokiti ɗaya kina ta neman magana a can. Tura baki dai bata ce komai ba, ta fita wurin Adnan da ke jiran ta waje. Ganin yadda duk ya jiƙe wandonsa ya sa ta kwashewa da dariya har da ƙyaƙyatawa. Ba ta fuska ya ce, "What is Bonnie?" Girgiza kai ta yi tana ci gaba da dariya. Da ke kafaɗa ya ce, "Gurin inna na zo mu yi magana a kanki. Sannan in sanar mata iyayena za su zo neman aurenki." "Tab, wallahi ni ba na son ka, ba zan aure ka ba." Ta katse shi da faɗin haka cikin serious da ke tabbatar da abin da ta faɗa har cikin zuciyarta haka ne. "Aishuwa, ba ki so na? Ba za ki aure ni ba?" Adnan ya faɗa cikin tsoro da fargaba. Maganar da ta nemi ta tasar masa da mikin da ke damun zuciyarsa na rashin Abra. "Ni fa ba zan taɓa auren ka ba, gaskiya kai mini baki da yawa, kuma ba na son ka shine kawai. Stop it," ya faɗa a tsawace, yana riƙe saitin zuciyarsa da ke masa zafi lokaci guda. Kalaman bakin Afra na neman sauya masa lissafi. Kasa magana yayi, sai idanunsa da ya rufe zuciyarsa na harbawa. "Na kawo maka ruwa ka sha ne? Na ga kamar ka ƙware." Dago jajayen idanunsa ya tare da zuba mata akan fuskar wanda kullum take ƙara masa gizo. Ƙarfin hali yake kawai na kasancewarsu tare da yawan lokuta, sai ji kamar ya jawo ta ya rungume ta ya faɗa mata how much he loving her. Ya sauke numfashi a galabaice yana kallon yadda ta yi shiru tana bin sa da idanu. Ba tare da ya ce kuma bai juya ya bar ƙofar gidan nasu. Ita ma bata kira shi ba, amma har zuciyarta ta ji babu daɗi a shirinsa da tafiyar tashi. Zuwa yanzu ta fara sabawa da shi. "Wannan karan kuma menene ya faru kika shigo jiki a saɓule kamar kazar da kwai fashewa a ciki?" Inna ta tambayi Afra wacce ta shigo tana bin bango ta lula duniyar tunanin da alama bata ma san abin da Innar ke faɗa ba. "Yau na ga abin da ya ishe ni. Anya yarinyar da lafiyar ki ɗaya kuwa? Ina taɓa ɓatokin mai shiru? Haka kurum kada na je ina tafka wani na warware min ita na shiga uku." Nan ma dai Afra bata ce komai ba. Sai bin bango da ta yi ta zauna tana wawware idanunta. "Ke, ke, ke ‘yar baba!" "Na'am inna," Afra ta faɗa a gigice bayan inna ta girgiza kafaɗarta. "Ke, lafiyar ki kuwa? Ke da wane? Ina kika je bayan kin kawo ruwa?" "Gaskiya inna, tambayar ki ba za ta sa mutum ya ilimi ba. Tunani nake ba, amma gaba ɗaya kin sa na manta abin da nake, ina jin ki fa." Inna ta riƙe haɓa tana faɗin. "Tunanin uban me kuma? Salon ki kawo kanki ciwo?" Ganin hawaye a fuskar Afra ya sanya jiki babu ƙwari inna ta hau tambayar lafiya mai ke faruwa da ita haka. "Inna, tun bayan mutuwar wanda zan aura har yanzu babu wanda ya ce yana so na zai aure ni. Haka san ta zama kenan. Kalli ƙawayena, kowace tana da yaranta abin sha'awa, wasu kuma ciki gare su."
Cikin kulawa irin ta uwa da ‘ya, inna ta kama hannun Afra tana cewa, "A'a ‘yar baba, shi aure lokaci ne. Na sha faɗa miki da lokacin ki yayi ko ba kya sosai kin yi auren nan."
Za ki auri miji wanda babu irinsa a garin nan. Kyakkyawa ƙin kowa sai wanda ya rasa. Ba ki ga kalar ki ba, wanki hannu ka taɓa, kada ki saka wannan a ranki, muna ta addu'a, ke ma ki ci gaba da yi. Kuma ba kya tunanin saboda bani da iyaye ba a zuwa neman aure na, inna? Yanayin da ta yi maganar a raunace ya sa inna yin shiru, ita ma abin yana sosa mata zuciya ainun, ba ta da yadda za ta yi ne. Ɗaki Afra ta shige, zuciya ta babu daɗi, abubuwa suka dawo mata sabbi a rai. Tana jin kamar bata kyauta a Adnan ba, bata ji daɗin yadda ya tafi ba, babu farin ciki a cikin fuskarsa kamar kullum, kuma ba lallai ya dawo ba. Kuka ta fashe da shi na rashin abin yi, a haka bacci ya ɗauke ta. Tunda ya shigo ɗakinsa gwashi yana zaune ne ya kasa tsaye. "Ba na son ka." Kalmar ta tsaye masa rai. Ashe haka ake ji idan an ce mutum ba a son sa? To yaya matan da suka dinga son shi a baya suka ji a zuciyarsu? Afra akwai wauta, amma zantukan bakinta daga zuciyarta suke. Babu alamar ƙarya ko wasa a cikinsu. Tana nufin abin da ta ce ɗin ne. "What shall I do? Adnan, think, think," ya faɗa a hankali yana rufe idonsa. Ba zai fushi da ita ba, amma dole ya ɗaga mata ƙafa domin fahimtar zuciyarta. Wayar sai ɗauka ya kira Hajiya Mama. Tana ɗauka ya kyabe fuska tare da langwabar da kansa gefe guda. "Soniya dai?" Cikin kisa da murya ya ce, "Ibinin Hajiya ta amsa da hawaye. Ya zaman village? Do you like it?" "Sure, mama, kawai ki taya da addu'a. Wani abu na neman tunkaro ni kamar zai bani wahala kuma." Hajiya Mama bata fahimta ba, ta ɗauka al'amarin aiki ne, hakan yasa ta ce, "Addu'a kam kullum muna yin ta. SP Adnan Aliyu Matawalle, Allah ya taimaka ya baka sa'a, insha Allah za ka same su cikin sauƙi." Idanunsa ya lumshe yana jin nutsuwa na saukar masa a hankali, ya murgina gefe yana jin numfashi ya ce, "That's why I always love you, Mom." Murmushi ta cike da jin daɗi domin tana ƙaunar Adnan, ji take kamar ita ta haife shi, duk da cewa ita bata taɓa haihuwa ba. Maybe ba ta ɗaya daga cikin matan da suke haihuwa a doron duniya. "Hajiya, Abba," ya faɗa cike da rauni domin ya fara gajiya. Abba shine cikon jin daɗinsa da ma samun nasara baki ɗaya. Sai da shi duniyarsa ke zama cikakkiya. "Me Abba ya kuma, Adnan?" A kasalance ce, "Still angry with me, na rasa yaya zan yi. Ba na jin daɗin." "Adnan, my son, kada ka damu da hakan. Abban ka surprise ɗinka zai very soon. Ka mai da hankali kawai wajen yin aikin ka, please." Hira suka ci gaba da yi cikin nuna soyayya, haka Adnan ya manta da ɓacin ran da Afra ta haddasa wa zuciyarsa. Yau ranar girkin mami ne, tana zaune gefen gadonta, lokacin kusan ƙarfe 10 na dare ne. Ta shirya cikin wasu haɗaɗɗun kaya na barci. Hannunta ɗauki da Aisha da Lumaira wacce ta ƙi yin barci. Yau sai daru take wa mami tana ɗaga ƙafa, duk ta cire soson da aka yi wa kanta ado da shi. "Sweetheart, ta yau hirar ta sami kenan. Kwana 2 daddyn ki bai neme mu ba. Idan ba daddy, ai akwai grandpa, right?" Abi ya faɗa yana shigowa cikin bedroom ɗin sanye yake da kyakkyawar shiga ta barci, sai kamshi yake zabgawa. Mami bata kalle sa ba, hankalinta akan Aisha da Humaira. Iya kuzarin yarinya abin sha'awa ne. Hannu ya sa ya ɗauki Little yana mata wasa, amma ta ɓata fuska alamar an yi mata ba daidai ba. "Wato Na'ima na saka ki a bedroom tana hure miki kunne akan granny naki ko? Shine zaki ɓata fuska?" Kamar Aisha Humaira ta fahimci abin da ya ce, ta fashe da kuka sosai tana cilla ƙafa. Abi ya ware ido yana miƙa Na'ima ita ya ce, "Wannan soyayyar taku daga Allah ne. Amma saki ba ta haƙuri." Jijjiga ta shiga yi, ta yi barci tana sauke ajiyar zuciya. A natsu mami ta kwantar da ita bayan ta yi mata addu'a, ta miƙe za ta bar ɗakin. "Na'ima," Abi ya kira sunanta yana bin jikinta da kallo, ƙamshinta na fuskarsa zuwa gare ta. Wajenta ya ƙarasa ya tsaya daidai bayanta tare da sakalo waist ɗinta da hannunsa biyu, cikin ƙasa da murya ya ce, "Ni kike azabtarwa haka, Na'ima? Ba za ki amshi wannan auren matsayin ƙaddar mu baki ɗaya ba? Kin san yadda na yi missing ɗinki kuwa? Ba ki san adadin san da nake miki ba ko?" Juyo da ita ya gabansa yana kallon yadda hawaye duk ya ɓata mata fuska da wani shagwaɓe fuska. "I'm sorry, first love, uwar gidan Mejo Kamal Kamis, ki yafe masa mana." Daga kai tai suka haɗa ido, ta ɓalla masa harara. Dariya mai sauti yana jawo ta baki ɗaya zuwa jikinsa ya matse ta ya ce, "Oho dai, na ji, mu je nuna miki wani abun." Ya faɗa yana sumbatar wuyanta tare da janta zuwa other bedroom. Washe gari abin har mamaki ya ba Salima ganin har 12 Abi bai fito ba. Kamar yadda ya saba, ɗakin ta ya tashi da wuri ya duba Na'ima da Little ɗin. Tana zaune a falo watching TV, ta ji dariya ƙasa ƙasa, da sauri ta juya, zuciya ta ce ta buga. Ganin Na'ima cikin wani dakakken lace mai masifar kyau. Sai Little a hannunta. Wacce ta farka tuni ita ma ta tashe su dama. Abi ya sakalo jikin Na'ima, shi kansa bai san adadin son da yake mata ba. Zama suka yi a saman kujera.
Salima ta yi murmushi ta ce, "Barka da fitowa, honey." "Yauwa, barka baby." Ta juya kan Na'ima wacce take latsa waya tana ƙoƙarin ɗaukar sa a foto da tura Salman. "Maman Salman, an tashi lafiya?" Mami na ɗora kai a shoulder ɗin Abi kamar dole ta ce, "Ya kike?" Kamar ta daki zuciyar Salima sai kawai ta share. Na'ima na ƙoƙarin tura Salmanin Faris photos ta ji sallamarsa. Da sauri ta miƙe tsaye tana mamaki. Yana tsaye bakin ƙofa cikin wata dakakkiyar shadda, kyan da Salman ya ɓaci. Ya zama cikakken matashi wanda samun kamarsa za a daɗe. Ga haifa da kwarjini dai. Cikin sauri ya ƙaraso yana ɗaukar Little wacce ta kafe sa da idanu irin ta gane sa ɗin nan. "My sweetheart, my happiness, daddy is here." Tsayi kwanaki 3 Chief Adnan ya ɗauka bai sake haɗa hanya da 'yar baba ba. Hankalinsa akan aikin da ya kawo sa, baya son haɗa abu biyu domin ya fahimci yarinyar na neman bashi ciwon kai. Cikin ikon Allah ya samu nasara. Cikin daren wata rana aka zo aka tafi da ɗan kunama da sauran magarrabansa. Adnan kuma ya ce akwai abin da yake jira, amma duk wanda ya gansa ya san baya cikin natsuwa, ya faɗa tsoro da zulumin yadda zai ƙara tunkara Afra a lokaci na barkatai suka ƙara wanzuwa ransa. Neman aurenta ya bambanta da na Abra domin cikin lokaci kaɗan ta amince masa. ‘Yar baba na kwance, abin duniya ya ishe ta, ko abinci kaɗan take ci. Tunanin rashin ganin Adnan kwana 2 ya addabi zuciyarta. Ina da ke zaune ta juya tare da kallon Afra ta ce, "Yau idan baki faɗa min abin da ke damun ki ba, babu abin da zai hana ni yi miki duka wallahi." "Haba haba, don Allah inna, da me zan ji ne wai? Kawai baki san me ke damuna ba ki ce zaki take ni, ko na faɗa miki cewa zaki aljanu ne suka shafa ni dai kawai ki barin da abin da ke damuna." Miƙewa tsaye na ta yi dan ɗauko abin duka ta ce, "Bari dai ki gani. Kina zaton ba zan iya bugun naki ba, yar butawa kawai ja'ira." Da gudu a bar tafar gidan ta ɗauki mayafinta. "Kina babiya, ki tsaya mana, kika yadda zan yi da ke, yarinya ta mai da ni kamar kakarta." Idan ta faɗi haka tana ajiye abin dukan da ta ɗauko. Adana na tsaye a ƙofar gidan cikin wasu ƙananan kaya masu kyau. Ya saka sunglasses a idanunsa, ya harɗa hannunsa a ƙirji. Kamar daga sama ya ga ta fito tana haki. Ganin tana ƙoƙarin yin gaba, ya sanya hannunsa tare da kamo nata. Jin an riƙe hannunta da saurin waigowa idanunta ya sauka a kansa, bata taɓa tunanin za ta gansa ba. Ganin sai sanya ta masa ƙuri da idanu wanda suka cika da hawaye. Baya ta juya masa tana sakin kuka. Taku a hankali cikin nutsuwa zuwa inda take, suka fuskanci juna. Tallafo fuskar ta yi yana kallon yadda take kuka sosai kamar wacce ya daka. Me hakan ke nufi? Kewarsa ta yi ko mene? Ita da ta ce ba ta son sa? Menene? Why are you crying? Ya tambaya a hankali. Turo baki ta tana ƙara fashewa da kuka. A tana ya dafa kai ya ce, "Good night, zaki tarwatsa min zuciya Angel. Ba ke kika ce ba kya so na ba?" Cikin shekar kuka ta ce, "Kuma dan na faɗi haka sai ka daina zuwa ko? To tunda baki so na, me zan yi miki?" Ta tura baki ta ce, "Ni ba ruwana da kai, mun ɓata." Ta ɗan dire ƙafarta tana ƙara sautin kukanta. Juyawa ya ganin ba kowa a wajen. Ya ɗan limshe idanunsa yana jawo ta gefensa trying to hug her. Ya ce, "Oh, I'm sorry, mai rigamammiya, yanzu gani." Ya share mata hawaye tas, yana riƙe da ita sosai kuma bata yi ƙoƙarin guduwa ba. Ya riƙe haɓar ta ce, "Ina son ganin Inna Angel, za ki kira min ita?" Kai ta ɗaga masa, ya ja hancinta tare da kai baki kamar zai sumbaci wajen. Ta zalle da sauri tana masa dariya. Girgiza kai kawai yana tsaye ta dawo ta ce Inna ta ce ya shiga. Da fara Inna ta amshe sa. Bayan sun gaisa ya zayyana mata abin da yake faruwa da zuwansa garin da ganin Afra da ya ɗauka ma matarsa ce. Bayanin dai duka komai ya mata. Inna ta jinjina kai ta ce, "Ikon Allah, ashe rabon ganin wani dangin yar baba ne yasa kuka haɗu. Ubangiji ka amsa mana wannan addu'ar." Amin, Adnan ya amsa idanunsa akan Afra wacce ta yi kwance a cinyar Inna, sumar ta gwanin sha'awa duk ta bayyana domin ita har ta fi Afra tsayin suma. "Ai ba zama, bari a kirawo kawunta sai a yi magana ta fahimta ko?" "Hakan ya fi, ina son koma amma sai an tsayar da manufa. Yar baba, maza jiki ki kirawo kawunki yanzu." Miƙewa ta yi ganin Adnan ɗin ne kuma yasa ba ta yi musu ba. Suna zaune ta dawo tare da kawun nata. Sun gaisa da Adnan cikin sakin fuska da farin ciki. Bayan ya gama jin komai ya ce, "Alhamdulillah, Allah abin godiya. Yanzu dole mu fara ji idan ita yar baban na son shi kuma za ta aure shi ko?" Inna ta ce, "Haka ne." Ya juya kan Afra ya ce, "Yar baba, kina son Adnan ɗin?" Afra ta kalli Adnan wanda yake kallonta na jin abin da za ta ce. Shi dai da a tsorace yake kuma kamar daga sama ya Jafar ɗin ta buɗe baki ta ce. To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin mu dawo mu ji me Afra za ta yanke akan wannan hukunci. Shin za ta amince?
Ko kuma akwai wani ƙuduri nata a rai da za mu so mu ji a cikin kashi na 45 kenan, masu sauraro? Da wannan nake mai ce muku bisalam, mun gode.